Idan iyalinka ta fi kowa kuɗi a garinku, amma sai ka aure da kuma tana kiyaye haƙƙin aure, to ciyar da ita wajibi ne a kanka, ko da kuwa kai ba ka da shi. Ba za ka ce, "A'a, ke kina da kuɗi, ni ba zan yi ba." A'a, kai Allah ya wajabtawa. In kana son ta yi yanzu, sai ka sunkuyar da kanka, ka kaskantar da kanka, ka zama original mijin hajiya. To kasawa ce? Ai shi ne matsalar taku. In an ce maka mijin hajiya, zagi ne? Wallahi ba zagi ba ne, aure ne ya yi daɗi. Wai kar ka ji an ce maka mijin hajiya ka ce wani sallah. Kai kana da ni'imar duniya, Allah ya ƙwace. Yanzu ₦10,000 tafi karfinka, iyalinka tana iya juya miliyan 20, 30. Me ya saura? Da ka je waje kana roƙo, sai ka zo gabanta, "Rage daɗe, Allah ya taimake ki gimbiya." Me a cikin matsala? Sai ka sunkuyar da kanka, "Allah ya taimake ki, ranke ne, muna nan muna biyayya, Allah ya taimake ki da girman kujerar ki hajiya, Allah ta'ala ya kamba ki, the queen herself." Ka zo ka sunkuyar da kanka, haka ake yi. In ta fahimta, sai ka ce, "Da Allah dan nauyin nan ne na gida, nace da Allah dan riƙe mun ko dan na shekara ɗaya, da Allah a taimake da hajiya. Wallahi na amince yanzu kan na ba da gari hajiya, na yi biyayya." Ka sunkuyar da kai, ka ce, "Your boy is loyal, hajiya." To me a cikin matsala? Haƙƙinka ne ba za ka iya ba, ita za ta iya. In ka ce ba za ka yi ba sai ta yi, a wurin Allah zalunci kai, za a rubuta maka zunubi, don haƙƙinka ne. Yanzu mai saura ka yi? Sai ka sunkuyar da kanka, ka mata fadanci, ka tara mata ƙasa. Wa zai maka wani abu? Ba iyalinka ba ne? A waje ka je ka yi ko a TV ka je ka yi? Satan ansa nake baka. Kar ka bar girman kai ya dame ka, ka cewa wai za a ce maka wai mijin hajiya. Tun an gaya maka sai me? Ha, a ce maka mijin hajiya ne matsala, ko a ce maka mijin talaka ne baka so? Hajiya, Allah watakila ma kuna tare rufa mata asiri, shikenan sai ka zauna kawai ka ci sabil. Amma sai ka yi fadanci, sai ka yi fadanci tukuna ta ɗauki nauyin gaba ɗaya ta ɗaura a kanta, shikenan sai ka zauna. Wallahi in kai ba za ka iya ba, ni in na samu kai da shi, me yasa ba zan yi ba? Kake jin tsoro, me yasa ba za ka yi ba? Ka shigo tana kujera, sai ka dan fada a ƙasa, "Ranki ya daɗe, ranki ya daɗe." Ta ce, "Mai gida, ta shi ka hau kujera, ta shi mana ga." Sai ka ce, "To na gode." Sai ka kujerar ka zauna. Ha, kai yanzu breakfast da lunch da dinner, abincin safe, rana, dare, kuɗin makarantar yara, kuɗin wuta, kuɗin ruwa, kuɗin magani, ƙaramin abu ne? Kuma ita za ta yi ba matsala, kai akwai matsala, kuma ka ce ba za ka yi fadanci ba? In ta ce ka zauna a gida banda kam salawat, kar ka je ko ina, ba sai ka zauna ba? Ɗauke wuta, ka mata fifita, Allah ya taimake ki ajiya, kai fifita, me a ciki? Tana da wanki da guga, ka wanke, ka goge, ka kawo ka ajiye. Wato ba za ka yi ba ko? Ka ji 'yan tawaye. Wani zai ce, "Kai akan makalla za ka yi, ina ruwanka da ni? Ina ruwanka da ni? Za ka tambaye ni? Ba ruwanka." Ni dai in ni nake bukatan iyali na ta riƙe, ba zan iya ba. Ina tabbatar maka ba zan yi zuciya in ce sai ta yi ba. Zan sunkuyar da kaina iyaka, don babu inda zan sunkuyar da kaina girma na bai faɗi ba kaman a gidana. Ba wanda ya san a waje ina yi, amma a gidana san yadda na narke. Ta mun ɗinki, ta mun a haɗa mun sabin kayan wuto, in yi ta muku barazana. Kuma shikenan ba ciki. Me mai wahala da ka sunkuyar da kai a gida da ka fita ka je gidan wani kana sunkuyar da kai, wanne fi? Kama je a walakantar da kai, amma makan ka fita a maka gori. Ba gara kai a gida ba? Kawai da an yi kasa akwai yan bago ran da ka kyalla ka ga wata kuma ka san za ka shiga ci, ba ruwa, ba ruwa na, sai ka bi a hankali a nan. Wani ya je gidan iyalinsa yake zama ya zama ya daɗi, wai kuma sai je karo aure kuma gidan da yake kasan mu maza wai samun saka sussuka da tarfa ruwa kenan. Allah ya rufa mana asiri. Ni dai shawari na, in za ta iya yi, kai ba za ka iya ba, sunkuyar da kanka, ba wanda ya sani, asirinka a rufe. A gida a rufa maka asiri, a ciyar da kai, a tufatar da kai, a biya ma kuɗin wuta, a biya maka kuɗin ruwa, a maka ɗinki, a baka kuɗin kashewa. Ka fito kai ta muzurai, ka shigo Annur kana muzurai da karin guga kamar za a yanka kaza da shi, ba ruwanka.